رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك من سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ni'imta mu da ni'imar musulunci ya kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na millata Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabaru Sauna Kawaji. Mun hadu domin ci gaba da tafsirin karatun Alkur'ani mai girma nan wannan watan mai alfarma. A yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444. To muna na cikin suratul Baqara, kuma cikin yardar Allah za mu tashi kan aya ta 214. To masha Allah, bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce am hasibtum, ko ku kuna tsammani an tadkhulul janna, ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, alhali kwatankwacin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku ku bai same ku ba. Ma'ana waɗanda suka gabace ku ai wahala ta same su, matsaloli sun afku tare da su. To wanda yake gwada kenan ashe ba za a samu aljanna salin alin ba. Aljanna ta jarumai ce, aljanna ta mazajen ƙwarai ce, sai wanda ya dage, sai wanda ya da gaske. Amma salin alin ka ce ka samu aljanna, to wannan ko ba zai yi ba. To shi yasa Allah ya ce masathumul ba'sa wa barra, ai su waɗancan ɗin wahalhalu daban-daban sun same su. Wa barra, akwai cututtuka kala-kala, wa zilzilu, kai an girgiza su da dangogi na bala'ai, hatta ya kula rasul, har sai da manzon wancan lokaci ya ce da su, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da su, mata nasrullah, wai yaushe taimakon Allah zai zo? Saboda abin san ga ya tsananta yayi nisa. Allah ce ala, ku saurara, inna nasrullahi qarib, ai taimakon Allah yana nan kusa, kuna nan ba da dadewa ba Allah zai kawo muku tallafin da agajin kuma ku fita daga cikin wahala da kuke ciki. Wannan ayar malamai suka ce ta sauka a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Madina tare da sahabbansa, ishtadda alaihim ad-durr, to sai tsananin wahalhalu suka dinga dan wato samun su, li'annahum kharaju bila mali, tunda sun bar garin Makka ba tare da dukiya ba. Kun ga sun baro dukiyarsu a can, da aka yi hijira ba su ɗauko komai ba, gida ba zai dauku ba, shagunan rumfunan kasuwa duka kun ga ba za su dauku ba, gonakai ba za su dauku ba, kuma su ake sarrafawa ko a ciki ake abin nan a kasa abin da za a kasa domin a samu dan abin saye da sayarwa. To duk komai an bar shi a can. Da aka sun zo kun ga garin Madina babu wani abu. To wannan dan tsananin na barin dukiya da gidaje da duke da sauran al'abubuwa da aka bari, to sai ya zama na cewa kun ga dukiyoyi na hannun mushrikai. Babu abin da za a nema kawai sai dai a nemi yardar Allah da samun dacewa. To wannan abubuwan da suka ɗan ta'azzara, to kun san ita zuciya yanda take. To dan a sama musu rarrashi da yayyafi na kwanciyar hankali, Duk inda ka ji tsanani to kar ka damu, fa inna ma'al usri ayyusra. Duk inda tsanani ya kai tsanani, to insha Allah mafita ma ta zo kusa, za a samu warwara, za a samu fita daga cikin wannan matsalar da ake ciki. Abinda ake nema mai haƙuri, dauriya. Idan kuka jure, ya fi allazina amanu sabiru, Allah ce wa sabiru, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani, ku yi haƙuri kuma ku daure. Idan kuka yi wannan, Allah yadda ɗan taƙi ƙanƙani, to Allah zai fitar da ku daga wancan yanayi da kuka samu kanku, sai ku ganku yanzu kuma sai dariya, sai murna, sai nishaɗi. Kuma abin da ya samu ko ya faru da waɗannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Tunda kun ga ai an miƙe kafa, ƙarshe ma ba sun zo sun ci maka da yaƙi ba ne. Waɗannan fa gumakan 360 da ake takama da su, aka zo aka tattare, aka rirriƙe, aka hana su su mori Ka'abar, tamkar su ba su da yanci, ba nasu ba ne. To sai da suka dawo kuma komai ya dawo hannunsu ba. Yau ga makullin Ka'aba a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa, da haka yanzu su suke da iko, su suke da mallaka. Wanda su an ce su fita ba a yi da su, bayan alhali su ma kayansu ne. Gumakan nan fa daban-daban ne 360, kowa zai zo ya sajjada sai faɗi bukatarsa. Amma su da suke da Allahn gumakan gaba ɗaya kaf, Allahn da kowa da kowa, amma sai aka hana musu, aka ce su ban da su. To yau ko sai gashi kuma saboda adalci irin nasa aka ce bayan an ci maka da yaƙin, gashi isar ta kai isa, alhamdulillah. Amma Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku maida amana zuwa ga ahalinta. Aka ɗauki makullin aka danka musu, aka ce to gashi ku riƙe a hannunku. Bayan an karya lagonsu, an karya ƙarfinsu. Gani? Wannan ya janyo jawo wasu zuwa ga addini. Ba nuna musu kyama ko wani abu ba. Su ku sun nuna sun yi abin da suke so. To duk lokacin da aka zo a gwagwarmaya ta addini akwai shan wahala, musamman an kace addinin za ka yi da gaske kamar yadda manzo Allah ya zo ya nusar, to ka fi shan wahala saboda akwai tsangwama. Ko ba a maka komai ba, wannan surutu na baki, a tsangwame ka, a zage ka, a yi da kai, a yi cin namanka, a yi maka kage, a maka sharri, to wannan ka haɗa da shi, sai dai haƙuri, sai dai haƙuri. Amma ba yadda za a yi kai ka ɗauka kowa zai yabe ka, cewa muna jin daɗin abin da yake, ai abin da yake daidai ne. Zai zo sai ya zo tukunna ya ce eh, yana da ƙoƙari, amma to amma zai tsiyar, zai faɗi sharri. Kawai sai ya so ko wani abu zai ce amma yana da kaza. Wannan ita ce illar da yake so ya kawo. To kai kuma nasara ka kenan. An ce kana da kaza, an soke ka, an yi da kai, an ci namanka. To wannan menene? Ɗauki haƙuri, mai da lamarinka zuwa ga Allah, insha Allah dama aikin yan aljanna kake yi. To aljanna ce ba za ta samu ba. Dole yanda waɗanda suka gabata suka ci azaba sannan suka samu aljanna, to kuma haka sai kun sha wannan azabar kafin ku samu aljanna. Dole kana so baka so, an ce as-salatu khairun minan nawm, dole ka yanke baccinka. Kana jin daɗin baccin, to kana jin daɗin sa, amma a haka tare da kana jin daɗin baccin, saboda haka ya za ka yi? Dole ka fito ka taho masallaci. Sai ka zo masallaci a yi sallah da kai, wannan ka nemi aljanna. Yanzu ga ci da sha, ga zakiyar iyali tun daga huɗu alfijir har zuwa faduwar rana, aka ce karkashe karkashe, ya za ka yi? Sai ka ce ka ji tsoron Allah ka bari. Aka ce idan kana son azuminka ya kai ga abin da ake buƙata, to kiyaye ƙarya in dai har kana azumi, banda cin amana, banda yaudara, banda zalunci, banda cuta kowace iri. In ba haka ba ka tashi a tutar babu, ka ce ka haƙura da waɗannan abubuwa. Duk wata doka da Allah ya saka wadda azumin za a samu wannan samu azumin ya kai labari, duk ka yadda ka goce masa. To duk wannan da menene? Aljanna. Ina kallo aljannan nan fa tana da kofofi guda 8, amma sai Allah ya ware ƙofa guda ɗaya mai suna Rayyan.
Ce duk masu azumi ta nan za su shiga, su an ware musu makofar ta daban. Azumi kake, zo ka bi ta nan, zo ka wuce. Mun gani? To wannan ai daraja ce, martaba ce. Sannan sai azumin Allah ya ce a nasa ne, shi kadai zai saka mutane da shi, kai ba za ka iya sanin ladan yawan azumi da za a baka ba. Idan duk sauran aikin alkhairi in kai ɗaya za a baka 10, ko a yana iya kaiwa 700, to amma fa ban da wancan azumi shi kawai sai iya abin da Allah ya baka, sai abin da ya gani. Allah ya samu dace. Da haka alheri na gabanmu, za mu samu aljanna, amma kada mu ɗauka kara zuba za mu samu aljanna salin alin. Waɗancan a shidda ɗin ba mu haɗu da su ba, barra ba mu samu irin cututtuka, rashin lafiya, an mana rauni, an je an yi yaƙi, saboda haka an kafsa. To wannan zai wahala inda muka dogara da cewar mu ba za tsangwame mu ba, za mu sha wuya ba, za mu ci yunwa ba, mu samu aljanna a haka, to wannan ba zai yi ba. Don haka kowa ma ya shirya. Don haka Allah ta'ala ya datar da mu wannan nasarar ta samu gidan aljanna, Allah ya samu na da rabo. Na mu je gaba. Ya salo naka.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Za zai yi ta shi yasa muka yi wannan. Yas'alunaka ma za yunfiqun. Sun zo suna tambaya ka ya Rasulullah game da me za su ciyar. Ce akwai wani dattijo shaykhan kabir ga malin, tun ne mai girman shekaru, dattijo ne, kuma gashi Allah ya masa wadata, ya masa arziki. Yace ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, bima za na tasaddaqa wa ala man nanfiq, ga wa za mu ba da sadaka kuma wai wa za mu ciyar? To sai Allah ya ba da amsa, qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ɗauka kuka ciyar na dukiya shine khairin ɗin nan na alkhairi, wato na dukiya, falil walidaini, to za ku bayar da shi ne ga iyaye, ku ba wa mahaifa, wal aqrabina, sannan kuma ku ba wa dangi, kun ga makusanta ƴan uwanku kenan, wal yatama, sannan sai marayu, su ma kada ku manta da su, wal masakin, haka kuma miskinai, talakawa marasa shi, wa ibn sabil, sannan dan tafarki wanda ya kamo hanya ya taho, dan abin da yake tare da shi ya kare masa, tsarabarsa ta kare ko guzurinsa ya riga ya kare, to irin wannan shi ma ku taimake shi. Wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi kuka ɗauka kuka ciyar ɗan nan, to fa inna Allah bihi alim, Allah ta'ala ya san da wannan abin da kuka aikata, ma'ana Allah zai muku sakayya cikin wannan abin da kuka aikata na dukiyarku da kuka ɗauka kuka bayar kuka ciyar. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, tare da cewa ahlul tafsir sun yi magana, sun ce wannan ya kasance ne wato kafin a farlanta zakka, to da haka zakka ta shafe wannan aya. A lokacin da yake wannan tambayar, ayar zakka ba ta sauka ba. Da haka yanzu ita kuma dukiya, in dai har ta kai misalin abin da za a cire mata zakka, to ta shekara ana juyawa, to da haka zakka ta shige ta. A nan za a kasa wannan dukiya gida 40. Ina tsammanin yanzu kuɗin ko ya kai miliyan 2 ne ko wajen miliyan 3 ne, Allahu a'lam, ni na manta. Amma kamar nan ina jan akwai a rubuce a jikin kalanda adadin abin da ya kamata a ce shine zai kai abin nan nawa? To miliyan 2 da dubu 200 ko? Da dubu biyu? To miliyan 2 da ɗan ɗoriya dai kaɗan. To in mutum yana da wannan ta shekara, to sai raba wannan zakka tasa, saboda haka wannan dukiya tasa gida 40, ya cire ɗaya rak ya bayar, kashi 39 ya je riƙe kayansa, ya tafi an bar masa. To wannan a zakka kenan.
Kuma wajibi ne mutum ya haka, domin ɗaya ce daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyar. Dole ce. To kun ga a wancan lokacin babu zakar. Hanyar da za a ba a yi sadaka ko a ciyar ita ake nema ake laluba. To kun ji yadda mutane malam masu imani da ƙarfin imani. Tambayar ma'aikin Allah yake yaya za a yi. To yanzu ku gashi nan waɗanda suke hana zakka Allah yawa da su. Kuma Allah ya ba su wadata. Wani kuma yana ganin yawan abin da zai cire saboda yawan dukiyar. Yanzu Allah ya mallaka masa biliyan 1. Yanzu wannan biliyan 1 ka zo ka ce ka raba ta gida 40 za ka cire ƙwaya ɗaya. Nawa za a cire kenan? Nawa ne zaka biliyan 1? Ba da yawa ba ku buga mana. Naira biliyan. Eh? Za a samu miliyan 100 a ciki? Ko ba zai ba? Da? Eh, na ɗauka ko za a samu kamar miliyan 100. Ko? To a raba ta 40, in aka raba 40 sai ta ba mu abin da ta ba mu. To adadin ga injiniya da na gaina buga miliyan 25. To yanzu miliyan 25 ɗan nan mai miliyan 1 in ba sa ba sai shedan ya zo masa. Ce kai yanzu miliyan 25 gaba ɗaya. To in an yi sa'a ya yadda ya cire, to sai kora shi gidan aminansa. Sai ce je ka ga abokinka can minista ne, wane ne. Je ya kai ta yanda shi ma idan ya cire, trade by barter. Eh, yanda kai ma ai maka. Bari yadda ta je sai ta dawo, yawwa. To, da yawansu akwai irin waɗannan. Ya kamata mu san ƙa'idar da Allah ya ajiye mana. Duk lokacin da in abu hukunci ne ka ƙi yin aiki da hukuncin da Allah ya saukar, to sai zama da cewa kayan aikin amma ko bai da amfani. Don ba kai daidai ba, shi kuma Allah ba za a yi masa dabara ba. Shi ya halicce ka, ya halicci dukiyar kuma ya baka dama ya ce ga yanda za ka yi. Don kana son kanka da arziki kai yanda Allah yake so. Idan kai yanda Allah yake so, yanda manzon Allah ya nuna maka, to ka huta. Haka sai ka zauna lafiya. Kuma me kake nema ne? Ba riba kake nema ba? Ai ita zakkar ba a cire ta a ba da ita, ko kuma kai sadaka da dukiyar. Babu wata dukiya manzo Allah ya ce da aka taba yin sadaka da ita ta samu tawaya. Ba yiwa. Ba ta yi kasa ba. Sai dai ta yi sama. Domin Allah sai ya sa mata albarka. Dukiyar take samun matsala ita ce dukiyar riba. Shi yasa Allah ya ce ya yumke albarkar da yake ci, yamhaqullahu riba, sai ce wa yurbi sadaqat. Allah ya yumke. Amma in dai dukiya ta sadaka ce, to Allah sai ya sa mata albarka. Kai kanka baka san ta inda za ka ga Allah yana ta kawo maka ɗauki, yana kare ka. Yanzu za ka ga kamar yadda na sha gaya mana, masu kuɗi irin halin da suke shiga. Ya samu arzikin amma ba shi da kwanciyar hankali. Ya samu arzikin ga mugun tsoro. Ɓera sai tsorata shi, kai leda, ƙwaƙwarar iska malam sai ta firgita shi. Amma idan kana abubuwa na haƙƙin da Allah ya ɗora maka, ka kula maƙota, ka kula dangi, ka yi taimako, ka agaza, ka yi sadaka, wallahi lafiya lau za ka zauna. Saboda ai wannan masu raunin da kake tallafawa kake kulawa, su kuma addu'a su tana kanka. Suna ce Allah ya kiyaye ka, Allah ya taimake ka, Allah ya kare ka. To shi yasa manzo Allah ce innama turzaquna wa tunsaruna li du'a'i du'afaikum. Ana taimakon ku a azurta ku saboda addu'ar rauna na cikin. To ya ba za ka saki dukiyarka wajen talaka ba? Ka taimake shi. Ka taimake shi, shi kuma addu'arsa tana nan a kanka. Da haka za ka zauna lafiya, kai baka da lokacin addu'ar amma shi yana da. Ko kuma gana sa gana ka, in aka gauraya, ya kake zato? Kaga abin yayi sama. Kai alheri ya same ka. To lalle mu kula da wannan. Akwai alheri mai yawa dangane da kulawa da waɗannan bayan Allah. To don haka Allah ya ce duk abin da kuka ciyar ɗin nan, amma ta faɗo min khairin, abin da kuka ciyar na daga dukiyarku, fa inna Allah bihi alim, ai ma'ana Allah zai muku sakayya da shi. Na mu je gaba.
كتب عليكم وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kutiba alaikumul qital, an wajabta muku yaki, wa huwa kurhun lakum, gashi kuma kuna kin wannan abu. Ai kutiba farada fardan muakkada, cewa an wajabta muku wannan fa da karfafawa cewa an wajabta yin yaki akan ku, wani abu ne rubutacce ne yin yaki ne, wato qitalul kafirin, wato yaƙar waɗanda suke kafirai ta hanyar yaƙarsu har su jawo ya zama da cewa sun karɓi musulunci, au ko kuma yau jizya, su ba da haraji. Idan sun ba da jizya saboda haka shi kenan wannan sun zama to kafiran amana, da haka sai a zauna da su. Idan musulunci ya samu gindin zama, ya samu ƙarfi, ya samu goyon baya, to wannan abin haka za a ce. Farko yaƙi ne, a yi jihadi su karɓi musulunci. Idan ku ba za su karɓa ba shi kenan gwamnati ta kafu ta musulunci ce, to shi kenan za ku biya jizya, ku biya abin da yake haƙƙi ne a kanku, don haka mu ko mu zauna lafiya da ku, ba wani abin da zai faru. To wannan jihadi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta shi akan bayansa, wani abu ne wanda Allah ya masa tanadi da samun tagomashi. Ga Allah ya faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim al-qa'idina daraja, mace kullum wa'ada Allahu al-husna. Ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fifita masu jihadi da dukiyarsu da rayukansu akan waɗanda suke zama a gida ba sa fita, su ba su ba da dukiyar ba kuma ba su ba da rayukansu ba. Amma kullum wa'ada Allahu al-husna, kowane daga cikin Allah ya masa tanadi na kyautatawa. Yawwa, to mu sani Allah yana faɗin wa'asa an takrahu shay'an, wani abun kuna kinsa, gashi kamar da ya ce wa huwa kurhun lakum, wannan abun kuna ki, to wani abun bai wane wani abun kuna kinsa wa huwa khairul lakum, sai kuma ya zamanto alkhairi ne a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, wani abun kuma mai yiwa ne kuna son shi, wa huwa sharrun lakum, amma kuma sai ya zame muku sharri. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah fa ya sani amma ku ba ku sani ba. Ashe idan lamari ya zo muku, to abin da za ku yi shine, tunda an gaya muku ga amfani, da ku ba faɗa muku amfani ba, in dai magana ce ta Allah, ai sai dai ka zamanto cikin me yan sami'ina wa tsana, mun ji kuma sannan mun bi. Shi yasa ma malaman tafsiri suka ce ai daga baya waccan kalmar ta bakara sami'ina wa ata'ana sai ta shafe wannan wa huwa kurhun lakum. Wannan suna ji suna a to sun karɓa, yanzu sun ji kuma sun yi biyayya akai. Magana ai ta kare, kun ga an wuce wurin. Saboda haka asadin nan da Allah yake magana wani fi'ili ne wanda yake ma'anarsa ai wani abu ne waƙi'i tabbatacce, wani abu ne an buga stamfi a kai. Wannan idan asa ta zo a cikin Alkur'ani ba ta magana tsammani ba ce, ai ta magana tabbas ce. Wannan wani abun kuna ƙinsa ya zama muku alheri, haka yake, haka yake. Wani abu kuna sansa sai kuma ya zamanto muku sharri, haka yake, kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani da. Shi yasa kun ga lamari idan ya zo mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana istikhara, istikhara ta sunna, ba istikhara wadda ta saba da sunna ba, ta ce wadda kake tunanin ka je ka yi, ai za a nuna maka abin nan zai yi ko ba zai yi ba. A wannan ba haka yake ba. Sahabbai sun tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da su istikhara kamar yadda yake koyar da su Alqur'ani. Ya nuna musu ga yanda ake yi nafila raka'a biyu, raka'a farko kuliya bayan Fatiha, ta biyu Ikhlas qul huwallahu bayan Fatiha.
Sannan sai ka biyo da Allahumma inni astakhiruka. Wannan doguwar addu'ar to sai ka jero ta, ka nemi idan wannan abin alkhairi ne a gare ka da addininka da rayuwarka, ƙarshen al'amarinka, to Allah ya tabbatar maka. Idan ko sharri ne ga waɗannan abubuwa da ka lissafa, to Allah ya canja maka da wani, ya nisanta ka da shi. Da ya kai wannan daɗi? Ai ba wanda ya kai wannan daɗi. To ma nadama man istikhara, duk wanda yake istikhara baya nadama, ba zai nadama ba. Tun daga ba Allah zaɓe kace Allah zaba mu. Amma akwai wanda shi kuma zai zo akan batun zaɓen ne, yanzu ya yadda budurwa ce ya ganta sai ga ce masa shi dai yana santa. Ya je wajen malaminsa ya ce akar makallahu kaji kaji kaji, ya ce to kai istikhara mana, idan alheri ce Allah ya baka, ba alheri ba ce to shi kenan. To shi kuma zuciyar ta riƙe da aka yanzu da zai yi sallar nan in ba sa'a bai ba Allah zaɓa, sai ga dai shi dai ƙaunar dai itan dai da dai za a samu dai ko alhali kun ga in ya sallama ya ba wa Allah. Da haka duk abin da ya ji na nutsuwa a cikin zuciyarsa ya ji sauyi, to ya haƙuri. Amma sai kafirin naci mala, duk da ya yi istikhara amma fa shi fa ita yake so, ita yake so, shi ma ba canji. To baka yi istikhara ba, ba sai ka yi haƙuri ba, ka je Allah ya sa ba wadda za ta cinye ka wace. Ha, tunda ya ce shi fara ko mai ya ce Allah ya haɗa su, to Allah ya haɗa ku, amma ka nemi tsarin Allah, ka nemi dafa'i, ka nemi dafa'i kai ta amfani da shi. Saboda mace da kake kallanta in ka haɗa da matsalalliyar mace, wallahi sai ka ji kamar ka bar garin. Ato kuma kai ka zaɓa, kai kace ta zo kowace iri ce. To akwai matar da ake cewa matar masifa, ga bala'i kuma ga basaki. Wallahi ga ma duk yanda ka kai ga yanda za take wahalar da kai, kai baka isa ka buɗi baki ka ce na sake, da kanta ma za ta zo ta baka biro da takardar ce in ka isa ka saki. Shikenan goga sai ya dariya ya ce Allah sarki kan dai ai karke damu, eh ni dai ina son ki wallahi. Shi ba zai iya rubuwa da ita ba. To me za ka yi da irin wannan matar? Ta tsangwame ka, ta tsangwami makauta, ta tsangwami iyayenka, ƴan uwanka, danginka, ta raba ka da kowa. Ko ba yanda ka iya ba, sai haƙuri. Wannan ta zama ta arziki. To haka ya kamata, haka ake so. To shi kyau yake bi, shi yana son ya ga kyakkyawa, shi dai a ce matarsa tana da kyau, amma ko ba ta da kyan hali an samu matsala. Ka nemi mai kyan hali, ko mai munanta, ka nemi kyan hali. In ka samu kyan hali wallahi ka more, sai ka zauna lafiya kuma ka yi addininka yadda ya kamata, kuma za ka samu nasara da yardar Allah. Allah ya samu dace. To don haka wannan abin da Allah ya wajauta mana na yaƙi babban abu ne, ko da a yanzu da muke ganin cewar ba wai shari'ar musulunci muke da ita a ƙasa irin tamu ba, to mu yi haƙuri, amma zuciyar ta karɓa ta riƙe cewar yau da za a ce an kafa shari'ar musulunci aka ce ka fita yaƙi, to ba za ka fita, saboda gudun kar ka zama cikin munafukai. Ka ɗauki wannan ka riƙe wannan, kuma ya zama kana da wani shiri, kana da tanadinka. Ko da sanda ce a ce kana da ita aje, ba wai sanda ce wai yanzu ka riƙe saboda za ka je ka bi wani ka make ba, a'a, ai mun sha faɗa. Ko musifar daban nan da ake ta yi kwanan nan, muna ta gaya iyaye. Iyaye su ne da haƙƙi su ji kunnen 'ya'yansu. Na faɗa na maimaita, 'ya'yan nan ba daga sama suka zubo ba. Ko da a gona ne, to gonar da mai ita, ita kuma dukiya an ce maganar wa take ji ne, mai ita. In mai ta mata magana kun ga tana ji, to balle 'ya'ya. Ɗanka ɗanka ne, idan yaron nan ɗan marayu ne, to ku ‘yan unguwa ku haɗu, ya zama na kuna da ruwa da tsaki akan yaran nan. Shi yasa muke cewa a kula su, a kyautata musu kamar yadda Allah ya umarni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso cikin maraici, kuma an ga amfani da alkhairin kula maraya. Baffansa Ya tsare masa mutuncinsa da martabarsa. Ya yi ruwa ya yi tsaki akan a ƙyale shi kar a taba shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana martabar da wanda yake kula maraya yake samu. Ana wa kafilul yatima ka hataini fil janna. Ce ni da wanda yake kula maraya yake ɗaukan ɗawainiyar maraya, ya ce kamar haka muke a aljanna. Ga ka ga annabi. Wasu malaman suka ce annabi yana gaba kana bin sa a baya. Wasu suka ce ga ka kusurwa da kusurwa mala. To kai a ce yanzu ga ka ga annabi ya kake tsammani? Duk ba abin da muke fata kenan ba. A duniya ba mu gan shi ba, amma saƙonsa ya riske mu ko mun karɓa. To muna son mu kasance tare da shi a kiyama. Wajen ceto Allah ya sa ya cece mu. Wajen shan ruwan alkausara Allah ya sa da mu zai tafi mu je mu sha wannan ruwa. Sannan kuma a ce yanzu mun kula marayu, a ce ga mu gashi, ya za ka ji a ranka? Daɗi, daɗi ga ma'aikin Allah. Jiya nake gaya mana, duk wanda Allah ya masa arzikin zuwa Madina, ya shiga Madina ya je ya Madina take. Ce roƙi Allah, Allah ya mai da mu. Wanda bai samu ya je ba, shi kuma Allah ya kai shi. Allah ya sa ya sa'a ya je, ka shiga garin, ka ji irin daɗin da za ka ji malam. Ka je masallaci yau a ce maka wannan fa yau a cikin masallacin manzon Allah kake. Masallacin da da shi aka gina shi, ya ɗau bulo, an haƙa rami tare da shi, kuma shi ne limamin wannan wurin. Kuma yawan masallacin har sai da ya tafi ya tarar da gidansa, ya ce tsakanin mimbarinsa da gidansa wannan dausayi ne don dausayin gidan aljanna. Ba inda aka ambata a duniya da za ka je ka ganka aljanna sai nan wurin. Da Allah wani daɗi za ka ji. Ka shiga rauda malam, ka shiga aljanna. Ai Allah ka ba mu malam. Ai in duk shekara malam za ka je wannan wurin, to za ka yi sha'awa. Allah baka wadata, kana da kuma lokacin, a kai ta zuwa. Ka je, saboda akwai nutsuwa, akwai kwanciyar hankali, akwai samun falala. Ballanta na maganar umara na gaya muku, akan kare ma zunubi kuma a raba ka da talauci. Ka je aikin haji, akan kare ma zunubi, a raba ka da talauci. Wani ya ce ka'ida, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan. Akwai alheri mai yawa. To duk sun yi wannan gwagwarmayar, sun sha waɗannan wahalhalun. To mu da Allah ya bar mu yanzu a cikin wannan rayuwar, to yi ƙoƙari ka ga jihadi yana nan a cikin ranka, yana nan a cikin zuciyarka. Kuma inda za a ce a fito, saboda haka baka da wani abu, saboda fardun ne ala kafatul muslimina ila qiyamis sa'a. Wajibi ne akan musulmai daga nan har zuwa tashin alkiyama. Tare da cewa malamai sun yi bayani fardul kifaya kamar jana'iza, idan wasu sun tsaya suna yi, to wasu za su ɗauke wasu. Wallahu a'lam. To kun gani? To hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazwi mata ala shu'batin min an-nifaq. Wanda duk ya zamana cewa ya mutu bai yaƙi ba, kuma bai labarta wa zuciyarsa yaƙin ba, ma'ana zuciyarsa ta karɓi inda za a yi gwagwarmayar nan, ke zuciya ke karɓa, za fa a fita ni a buga da ni, wallahi ba zan ji tsoro ba, da ni za a yi. To wannan duk wanda bai haka ba, to ya mutu ne akan yanke na munafunci. Wannan munafiki. Allah sauke. Dan haka mun nuna wa kanmu tanadi, tanadi. Idan da za a kafa shari'ar musulunci a ce a fito, to ka sani, ka ce kai kana gaba. In an ce a fito da kuɗi, duk kuɗinka za ka fito da su ka bayar. Idan abin hawa ake nema yanzu, dama maganar motoci ne, a ce a fito da motoci, to za ka fito da motar. An zo ana maganar ranka da kai fa za a tabi, ce ka ba da ranka. To wannan ba ƙaramin imani ba, ba ƙaramin imani ba. Sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi wannan kuma sun sha wahala kan haka. To don haka wannan wa huwa kurhun lakum, cewa wani abu ne da yake takura muku, kuna kiyayyarsa, ba kwa son sa, saboda yanda yake cin abubuwa. Kun ga sai ya ci kuɗi, sai ya ci rai. Shi matsalar yaƙi kenan, zai ci kuɗi kuma zai ci rai. To amma babu komai, ku ji ku yi da'a, ku karɓa ku bi, saboda me?
Wa asa an takrahu shay'an nan wa huwa sharrun, wannan wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ai ku ne ba ku sani ba, amma wannan abin da kuke ta jin ba kwa so ba kwa so, to ai shine alherin. Ku tafi ku je ku yi yaƙi, ku ɗebi dukiyar ku bayar, ku ga yadda Allah zai muku. To su yanzu ba gashi ba, wani alheri ne ba su samu ba mala? Sun samu gafara fa, ƙarshen magana kenan. An ba su biza ta aljanna, sun sami yardar Allah, har yau gashi ana ta ambatan su. Kullun yanzu nan da an ce wane Abdullahi dan Mas'ud, me zai zo maka? Radiyallahu anhu. Ko sai kai masa addu'a, Allah ya ƙara masa yadda. To Allah ya yarda da kai, kuma me kake nema? Ina ruwanka da wane da wane, ko su ko su kika? Suka na ta faɗa Allah yarda da su, Allah yarda da su, duk sahabban nan khulafa'ur rashidin, do sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Ga waɗannan manyan manyan su Abdurrahman bin Auf, ko ga irin su Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, su shi ma dan Mas'ud din, su Abdullahi dan Umar. Malam, ga waɗannan matasan sahabban wanda ba su lokacin shekarunsu bai ƙarasa ba, ba su da takalifi na cewar su fita yaƙin, amma fa an yi kururuwa, an yi shela, a zo za a fita jihadi, suka zo suka kawo kansu. Aka ce a kai ko ku je ku zauna, ai ƙashinku bai kwari wata kwanna. Sai kuka, sai kuka mala, suna da damuwar cewar ba za a tafi da su. To amma mu fa yanzu wallahi wani katon ne ma cewa zai bai da lafiya, sai wallahi jikin nawa ne yana dan jan kama ba na dan jan daɗi, ku je sai kun dawo, ai mu za mu ta muku addu'a. Rasa yake lafiyar salau, lafiyar sa kalau. To Allah ya shirya da mu. Na mu je gaba. Ya saluna ka.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yas'alunaka 'ani shahril haram qitalun fihi. Suna tambayar ka game da wata mai alfarma, wato watan Rajab. Akwai yaki a cikin sa? Suke tambayar manzon Allah. Kun san waɗannan watanni guda huɗu mun yi bayani akan su a baya. Watanni masu alfarma, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard fiha arba'atun hurum fi dhalika dinul Qayyim. Wala tazlimu anfusakum wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Kafiri kenan. Indi ana yaƙin ba a saurara masa. Kawai kafiri karɓi musulunci, shigo addinin Allah shikenan, kai ma ka samu rahama. Allah ya datar da mu. To suna tambayar ka game da waɗannan. To kun ga waɗannan watanni na al-Muharram da na Rajab, ko Rajab dama yana ware, sannan kuma ga Zulqa'ada, ga Zulhajj, ga al-Muharram. Su ne waɗannan watanni guda huɗu. To wanda na yi bayanin cewar hatta su Larabawa a lokacin ma baya lokacin jahiliya suna girmama waɗannan watanni guda huɗu, ko yaƙi ba sa yi a ciki. Haka kuma masallaci mai alfarma ba sa yadda su janguli mutane a nan wurin, ba magana takala. To shi ne tunda idan ya zama na cewa an yi doka akan ba za a yi yaƙin nan a irin waɗannan abubuwa ba, to tambaya ta zo game da wannan wata na Rajab, shin akwai yaƙi a cikinsa? To sai Allah ya ba da amsa, qul qitalun fihi kabir. Lalle yaƙi a cikinsa yana da girma, ai zunubi ne. Ma'ana laifi ne. Inda aka ce za a yaƙi a wannan lokaci, ai kabirun, ai zambun azim. Wannan zunubi ne wanda yake mai girma, to kun ga bai kamata a yi ba. Wa saddun an sabilillahi, kuma haka nan toshewa daga tafarkin Ubangiji a hannun mutane su gane addini a yi banga-banga, wa kufrun bihi, da kuma kafircewa da shi, wal masjidil harami, da kuma masallaci mai alfarma, wa ikhraj ahlihi minhu, da kuma fitar da ahalinsa daga wannan wuri, akbar inda Allah. Wannan fa yana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka wa kufrun bihi, wato kafircewa da Allah ta'ala, haka kuma masallaci mai alfarma, wato shine Makka, masallacin nan na harami, a fitar da mutane daga ciki, wannan laifi ne. Wa ikhraj ahlihi, da fitar da ahalinsa daga ciki, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam da su muhajirai, ai akbaru a'zamu, wani abu ne wanda yake na laifi mai girman gaske. Eh, yana da girman gaske cewar a ce za a yi irin waɗannan abubuwa. Amma sai Allah ya ce kuma wal fitnatu akbaru min al qatl, ai fitnar shirka, fitnar kafirci ita tafi girma daga kuma yaki. Bayani ya gabata a ayoyin yaƙin nan da muka karanta a baya can. Saboda haka wannan batun maganar yaƙi ko kafirci kai, ai wato yin shirka wanda ku kuke kansa, to akbar min alqatl, shine mafi girman zunubi daga yaƙi. Eh, shine mafi girma. Ya zama da cewar kenan kun ga ashe ita shirka masifa ce, kuma dama haka take. Shi yasa Allah ya ce baya gafarta mu wanda yake ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafara ga wanda ya shirka da shi. Kai shirka mutun ya mutu, inda shirka ya ce la zulmin azim. Ai da shirka zalunci ne wanda yake mai girman gaske, girma ne da shi. Saboda haka duk wanda ya koma ga Allah yana mushriki, to maganar gafara ai hata ai hata, maganar shiga wuta ai dole zai shiga wuta, kuma in ya shiga ba zai fita ba. Amma duk wani abu koma da bayan shirka, Allah yana shafe shi, Allah yana gafarta shi. Allah kai mana gafara. Saboda haka idan ya zama na cewa akan wannan masifar suke na shirka, domin kafirci ita shine wato fitinar da Allah yake magana, shine mafi girma daga ayyaki. Idan da yaƙin zai kama kenan, to kun ga za a kansa, saboda wancan bala'in ba a san a bar shirka, a bar kafirci a doron ƙasa. Amma wa ma anta alaihim bijabbar, baka zama mutum mai tilasta wani akai, bala ikraha fi din, babu dole. Amma wa'azi, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, wannan kuma wajibi ne akan duk wanda Allah ya sanar da shi wani abu da zai faɗakar ya wa'azantar, to kai wa'azi, ka janyo mutane, kuma ka sa hikima wajen wa'azinka. Karka dinga tarwatsa mutane, kar ka dinga kausasa harshe, kar ka dinga zaro maganganu waɗanda tarwatsa al'umma za su yi. A Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama to mai kora ba, bai janyowa ne, ya ta janyo al'umma kusa da shi. Kada wa'azin ka zama to kullum baka da aiki daga kafirtawa sai kuma danna a cikin wuta. A'a, ka dinga gaya mutane labarin mu'minai da yadda rayuwar mu'minai, irin albishir da manzon Allah ya zo ya ta yi, to kai ta yi mutane bishara, ka ne musu albishir da samun romo da samun gidan aljanna, kana gaya musu mai masu ayyuka na alkhairi da irin yadda suke samun rabauta da gidan aljanna. To wannan zai sa kowa ya taho, domin kowa ya mori wannan alkhairin da kake janyo mutane a kai. To ka gani, amma kullum aikin shine wuta wuta wuta, za fa a shiga, za fa a danna ka, za ka fada. To kun ga wannan mai amfaninsa? Eh, wani ma sai ya kundin bala, Ce to tun da shi dan wutan ne ba yake nan ba, gara ma duk abin da zai faru ya faru, don haka bari ya kwashi abin da zai kwasa. To wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah shirye da mu. To sai Ubangiji ya kara da faɗin da cewa wal fitnatu akbar min al qatl wa la yazaluna. Allah ya ce ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna tayakar ku. Ai ku mu'minai ku sani ba za su ƙyale ku ba, ba fa za su bar ku ba. Za su yi tayakar ku hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun sa kun yarda daga addinin ku, kun bar naku kun kama nasu. In istata'u, matakar suka samu iko akan haka. Allah ce wa man yartadid minkum, duk wanda ku yayi kome ya juya daga cikin ku an dinihi, game da addinin sa, ma'ana ya yarda, fa ya mutu wa huwa kafirun, alhali na kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, to wadancan fa su ne wanda aikin su ya ruguje fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ulaika ashabun nar, kuma waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, idan suka shiga Allah ya ce ba za su fita ba, Allah ya kare mu. Don haka wannan na daga cikin tsangwama da kuma fitinar da kafiri shi ma yake kanta. Ya zo ya sa ka a gaba, ya ta tsangwamar ka, ya hana ka jin daɗi, ya hana ka rayuwa mai kyau. Abin da yake da buri, abin da yake da buƙata shine ka bar addininka, ka yi ridda. In dai za ka bar addininka to shi kenan. Gari ba zai taɓa yarda da kai ba. Walan tarda anka yahudu walan nasara allati hatta tattabi millatahu. Da yahudu da nasara ba za su taɓa amincewa su yarda da kai ba har sai ka saki layinka ka kama nasu. Don ka kama nasu saboda haka shi kenan za su amince maka. Amma in dai ya zama na cewar akan tafarki turban nan na addinin musulunci a nan kake, to magana da ce ya yarda da kai san ko kusa ko alama. Kuna da rayuwa tare, kuna mu'amala tare, kuna kasuwanci tare, kuna aiki tare, amma kar ka ɗauka yana ƙaunar ko yana son, saboda mai baka kan addininsa. Amma da yau za a ce shikenan ka kama addininsa, ai alherin ma da zai maka ai ya ninninka na baya sosai, nesa ma ba kusa ba. To mu ko babu ruwanmu, mu addini na gaskiya shine ƙwaya ɗaya. Wani addini? Addinin musulunci. Shi muke kai kuma a kansa muke son mu ci gaba da rayuwa. Allah ya raya mu akai kuma ya karɓi rayuwar mu akai cikin yardar Allah. To dan haka mu sani, idan mutum har ya kama hanya ta kafirci, to wannan yana janyo masa aikin sa ya lalace. Walau ashraku ce la habida anhum ma kanu ya'malun. Ai da dai a ce za su yi shirka, ai duk wannan abin da yake nasan na alherin da suka yi, ayyukan da suka aikata, to sai zamanto habita, sai ai uwar watsi mala. Shi ne wa qadimna ila ma amilu min amalin, Allah ya ce faja'alnahu haba'an mansura. Gani an zo gashi sun gabato ga ayyuka mala, a gabato da su, aiki yayi komai lafiya lau, amma gashi na an sanya shi kura a bai daidaitawa ba, ba amfani. Sun yi riya, sun canja daga tsarin da Allah yake so su rayu, su yi domin Allah ba su yi don Allah ba. Don haka duk wanda ya koma don Allah ya ba, to ya yi hasara ƙwarai da gaske. Ga waccan aya ma cikin suratul Zumar da Allah yake cewa wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, ko ce la in asharakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wala qad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahayi zuwa gare ka, haka nan waɗanda suka gabaje ka, ce la in asharakta bi taqdir, da a ce za ka yi shirka da manzon Allah ba, dan ba zai ba, amma muƙaddara da a ce zai yi, da kun ga babu abun ba mai yawa ba ne, amma da a ce za ka yi shirka, la habida ko? Eh, la yahbatanna amaluka, da aikinka ya lalace, da aikinka ya ɓaci, la habida wannan menene amaluka, wala takunanna min al-khasirin, kuma da ka saka zance cikin waɗanda suke sun yi hasara. To manzon Allah fa kenan, to ina kai, ina ni, ina su, ina mu, ya wuke zato, ya wuke tsammani. Duk tarin aikinka, duk tarin aikinka, inda zaka ce zaka bar Allah, to Allah ya rabu da kai. Duk kankantar aikinka idan ka ce dan Allah kai, to Allah kuma yana tare da kai. Kai aikin dan kankani ne amma ga ikhlasi ya shigo.
Ku tuna baiwa Allah da manzo Allah ya ba da labarinta. Ga ta watsatsiya ce, ba mata kirki bace. Amma ta zo ta ga kare na lallage na son ruwa. Kishi ne koro ta zo ta sha ruwan, kuma ta ga karen shi ma ya zo yana lallagi. Ya damu, yana son ya sha ruwa. Ta yi hikima dabarar da ta yi ta sha ruwan nan, shi ma ta ɗebo masa ta bashi ya sha. Akan wannan manzo Allah ya ce aljanna ta ce. Kun ga menene ikhlasi? Ta yi dan Allah ne. Ta tausaya karen nan domin Allah. Ga abin da Allah ya mata. Ya sace la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Karka wulaƙanta dan kankanin koyaya abu yake, kar ka wulaƙanta shi inda na aiki ne. To kar ka yi ɗauka cewar wannan abun ai abun banza ne. To shi yasa in dai mutum ya kauce ya tafi ga kafirci, to duk aikinsa yana iya lalacewa. Wannan kyawawan abubuwa da yayi to sai su wargaje. Aiki ne ka yi shi a gidan duniya kuma dan ka je ka samu lahirarka. To dan haka idan mutum ya mutu akan wannan muguwar ɗabi'a ta shirka ɗin, to zai zama na cewar yana cikin wuta. Sallah ce wa ula'ika ashabun nari, wadancan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, ai a cikin wannan wuta a cikinta za su je su dawwama. To Allah ya kiyaye mu. Na mu je gaba. Innal ladina
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru, kuma waɗannan da suka yi hijira suka bar Makka, waɗannan sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wajahadu fi sabilillah, sannan suka yi jihadi saboda ɗaukaka tafarkin nan na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ulaika, Allah ya ce waɗannan yarjuna rahmatallah, ai za su samu rahmar Ubangiji. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Waɗannan bayan Allah waɗanda Allah ta'ala ya tabbata musu da ladansu, ai an ce su waɗannan sahabbai da aka tafiya da su sun zo ma suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin za mu samu lada akan wannan abubuwa namu, wannan yaƙe-yaƙe da wannan tafiye-tafiye da muka yi? To shine sai Allah ya saukar da wannan innal ladina amanu wal ladina hajaru, a cewa waɗanda suka yi imani kuma suka yi hijira, wato sun ɗebi dukiyoyin nasu kuma suka je suka kafsa wajahadu, suka yaƙe, suka yaƙi mushrikai fi sabilillah, tabarki na Allah, domin da'a ga Allah, aka sanya wannan abu ya zama to jihadi. Fa ulaika yarjuna rahmatullah, waɗannan ai suna da fata a wajen Allah. Da haka ma'ana ana ba su labari da cewa suna da raja'i da rahama, Ubangiji zai ba su wannan rahama tasa, kuma wallahu ghafurur rahim, Allah ta'ala mai yawan gafara ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan jan kai ne. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin wannan rahama da wannan gafara. To saboda yanayi na lokaci, insha Allah ta'ala ana za mu kwana, sai Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai da shi ne daga Allah, ina roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana kuma ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure wannan daga gare ni ne, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana abuwa, mana rangwame, ya yafe mana. Yau dama bakin duk abu yake, azumin sai a hankali. Allah ya ba mu lada. To shi ne ta ko ina makoshi malam ya bushe, baki dai ya biya daɗe malam. Eh, to kawai sai dai a hankali. Haka dai mun dai abin da muka yi, muna fatan Allah ya raba mu da kuskura, abin da kuma muka da kuskuren kuma Allah ya yafe mana, Allah ya biya mana buƙata. Sai idan Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Walillahi alhamd. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.